Alhamdulillah, mu gode wa Allah, mu sanya albarka. Idan muka gode wa Allah, kullum muna gaya muku, wallahi za mu zamo daga cikin ƙasashen duniya, sai mun zama abun kwatamci. Zan kafe muku hotuna na yarjejeniya da gwamnatinmu ta yi da kamfanonin ƙasar China da saura da na cikin gida domin kafa Central Energic a can Sakadamna cikin jihar Tawa ta charbon. Charbon kin da Allah ya hore muna ake kwasa shi, ɗan Nijar bai isa ya ce ya ni dai ban san wannan charbon ba. Ina dai ji alakwal ana cewa muna da charbon ƙarƙashin ƙasa lokacin da muka yi lakwal ana hiddo shi, amma ban san shi ba, kun ban taɓa ganin shi ba. Sai aka ce ai waje ake fitar da shi, a Turai ake amfani da shi. Mu ba mu isa mu yi amfani da shi ba 'yan Nijar. China tun shekarun baya take roƙon ƙasar nan a bata dama za ta yi muna central nuclear ta wannan wuta, cikakkiyar wuta wadda Nijar sai ta baiwa duniya. To yau an waye gari aka ce za a yi muna 5200 megawatt, 5000 megawatt 5200 da gawaikinmu gawai ba ma Iranin ba. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah, mu yaɗa alheri, mu dinga yaɗa alhairin ƙasar mu. Abin da zai amfane mu shi za mu yaɗawa, sheri mu aje shi gehi. Muhammad Letuware, zan mai da martani na game da sunanka a cikin watan Ramadan ne muke, amma abin da kake bai kamata ba. Ka aje wai layuka na essence na station, wai an turo maka hotuna, baka san Yamai ne ba ko Tillabéri, kai baka da ma masaniyar a ina abun yake faruwa, amma kuma ka zo ka yi bidiyo a kansa kana magana wai yan gwagwarmaya, wai su waye yan gwagwarmaya? Eh, sun ki fitowa su yi magana akai, sun ki cewa komai. Ɗan kishin ƙasa mai ƙaunan ƙasan ba baya ya shirin ƙasarsa. Duk abin da muni ne a ƙasar ka ba za ka yaɗa ba. Muna kira gare ku, ku dinga kwaikwayo ga mutanen Burkina. Ka gaya mun ranar da zaka ga Burkina Be ya zo ya kashe bidiyo ya ce wai gashi an kashe sojojin Burkina ko an walakanta Burkina Be. Wallahi kullum Burkina Be alherin ƙasar sa yake nunawa. Kullum refondation, gyaran ƙasar su ne suke nunawa, ba sa nuna sharrin ƙasar su. Shi yasa kaga suka cika social media suka yaƙi wannan ƴan iskan matsiya ta har ta kai suna jin tsoron su. In kaga an yaɗa wani abu na muni wanda za a ci wanga ya faru a Burkina, sai ka duba Cote d'Ivoire ne, ba Burkina Be bane. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku kula da ƙasar ku, kula da kanku, ci gaban ƙasar ku da ku za a yi, sai kun kama kun gina. Idan kuka ga muni ku yi watsi da shi, ku kauda fuska. Wallahi lokaci ne. Ba ku san 'yan Nijar ba ne. A yanzu iban ba dan da Allah ya kawo canji ba, aka rusa wannan gwamnatin zuwa wannan canji da Allah ya kawo mana ba, wallahi da baka sa abin da zai faru ba. Wataƙila kana Cote d'Ivoire kin za a zo a kame ka idan kana magana akan gwamnati. Saboda ƙarfin su ya kai suna da damar da alaƙa ta relation ta kudda kuttaci da cimuci da dukiyar Nijar da ake yi da gwamnoni da ƙasashen shugabannin ƙasashe. Ya kai wata ƙasa tana alfahari da dukiyar Nijar, ɗan Nijar baya alfahari da ita. Bai san abin da ake yi ba, amma zai je can yayo dako ya samu abin da ya ci. Nan ƙasar kuma da shugabanninmu ake haɗa baki ana kwashe dukiyar, ana rarrabewa, ana watanda da ita. Ku yi kishin ƙasar ku, ku ƙaunaci ƙasar ku, sai alheri ya zo muku, domin ƙasar ka uwarka ce, kuma ta fi maka uwarka, ta fi uwarka. Ko kana so a faɗi, ba zagin kowa nake ba, magana ce nake faɗa. Domin wallahi tallahi duk duniyar da zaka je za a ce kai ɗan Nijar ne, ba za a ce ɗan wance ne ba, a ce kai ɗan Zainab ne ba ko ɗan Maryam ne ba. A'a, wannan maganar da nake faɗa gaskiya ne. Ya kamata jama'a mu gyara, mu gyara ɗabi'unmu, mu ƙaunaci ƙasar mu, sai alheri ya zo mana. Ku fito kuna magana akan maganganu wanda ba su dace ba. To man fetur a zamanin baya da ake saida shi, nawa ake saida lita guda? Eh, ba su rage mana komi ba da suka kawo gwamnati suka samu man fetur kin, ba su taho shi da sauƙi ba. Suka zo suna sayar ma ƙasashen waje. A Najeriya ake sayan mai a arha, ake saida ma Najeriya mai 35. Su je da shi cikin ƙasar su, su yi duwan su yi komi, kuma su zo saida mana shi dala 60. Haka aka yi ta rayuwa shekara da shekaru. Ba su yi la'akari ba da yadda abin da yake faruwa, suna saida mana 100 da wani abu, amma ɗan Najeriya sai ya je mu je mu saro ga ɗan Najeriya mu to mu saida kuma dala 60 cikin Nijar. Ku duba ku gani. Duk kun mance da wannan abu? Ɗan Nijar, ku dinga tunani mai kyau. Abun da ake yi an jima ana wannan abu. Wannan zalunci da cin amana ba yau ba ne ake mana shi. Ya kamata ku gyara, ku gyara halinku da ɗabi'unku. Ku ƙaunaci ƙasar ku sai alheri ya zo. Mu ban mu da abun da ya fi ƙasar mu.